السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 7 ga watan ɗaya, watan Muharram, bayan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da 6 ga watan Septemba, watan tara, miladiya shekara ta 2019. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna a cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniyya wal Wilayatid Diniyya. Littafin nan na Sheikh malamin nan Abil Hassan Ali ibn Muhammad ibn Habib Al-Mawardi, littafin da ya game da tsare-tsaren mulki a musulunci, ɓangarori daban-daban na mulki. Mun yi babubuka ɗaiɗai, har yanzu muna babi na 7 a cikin babi 20 da wannan littafin ya ƙunsa. ‘Yan uwa, muna babi na 7 wanda ke magana akan mazalim. Muka kira wannan mazalim ƙwato hakki ba tare da an je kotu ba, shari'a ta kai tsaye, shari'a wadda take ƙarara, wadda ba ta buƙatar tambaba, wadda ba ta buƙatar a long procedure irin waɗanda ake bi na kotu, shari'a wadda take buƙatar shugaba wanda ake mutuntawa, wanda zai iya ƙwato, ya yi shari'a ya ƙwato kuma hakkin wanda aka zalunta. Mun ji siffofin wannan shugaba, mun ji yadda ake yin wannan shari'a ɗin. Har a sati da ya gabata sai muka ji wasu abubuwa da suka faru kusan guda uku a lokacin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, na inda ya yanke hukunci na mazalim, da matsala wadda ake ce ma almimbariya ta gado, da matsala wadda ake ce ma alƙarisa walƙamisa walwaƙisa, inda ya yi hukunci na saryar da 1/3 na diya saboda wadda aka kashe a ita ta yi sanadiyya, ita ta jawo wannan abin ya faru. Don haka sai ya saryar da 1/3 na diyyarta. Waɗanda su kuma suka kashe ta, suka yi sanadiyyar mutuwar ta ba da gangan ba, ya ce dukkan family ɗinsu kowa zai biya 1/3 na diya. Har yau mun je inda wata rigima da aka samu tsakanin mata biyu, ko wacce ta yi ta ce yaro ɗanta ne, aka kai Sayyidina Aliyu, ya ce da ya ga ya an kasa gano wace ce take da wannan ɗa, ya ce to a kawo wuƙa. Aka kawo wuƙa zai yanka domin a raba, kowace a bata rabi. Ainihin wadda take ɗanta ne ta ce ita ta yadda a bar ma waccan. A ƙarshe dai aka gano wannan wadda ba ta yadda a yanka ba, wadda ta yadda a miƙa ma waccan ɗan, ita take da ɗa. To mun ji dukan wannan karatu a satin da ya gabata. Mun ji kuma cewa a can lokacin sahabbai khulafa'ul arba'a ɗin nan ba a samu zalunci ya bayyana ba saboda dalilai biyu. Ko dai dalili na mutum a imani ya ratsa zuciyar shi, don haka baya iya zaluntar wani, Ko kuma ya zama ƙarfi na mulki da wa'azin da ake yi yau da kullun, ko da yaushe za ka je a huɗuba ce ta juma'a, a huɗuba ce ta idi, a sallah ne, za ka ji ayoyi da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke hani ga zalunci. Don haka kai kan wannan generation na sahabbai, kamar da malamai suka ce, ba a taɓa samu a tarihi ba a lokaci guda cikin wannan period wanda aka samu mutane masu yawa tarsashe a wuri ɗaya a tarihi, ba a taɓa samu ba. Za a iya samun can da nan mutane masu kirki a ce kai, ai wani malamin nan ko akwai wani bawan Allah ɗan kasuwan nan a gari kaza. Amma a wuri ɗaya a samu tarsashi na mutanen kirki a wuri ɗaya a lokaci ɗaya ba a taɓa samu ba sai ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle ana sa mutanen kirki, misali ga irin su Uwaisul Qarni, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake gaya masa Sayyidina Umar, in Allah ya sa ka ga Husain abin nan Uwaisul Qarni, ka roƙi yayi maka addu'a ya neman maka gafara. Don haka ana samu duk yadda zamani ya lalace za a iya samun mutane ɗaya biyu, amma a wuri ɗaya ba taɓa samu ba sai lokacin sahabbai. Yanzu ne fa a wannan lokacin namu jama'a, idan mutum ya yi tsintuwa ta kuɗi ko ta wata dukiya ya kai ya isa abin faɗa, ina kuke wani yaro soja a abin nan a cikin jirgi ne ko mi hajji kam ne ko ya bar abin nan ya tsinta kuɗi, ya tsinci kuɗi ya maida su, wannan har sai da ya ja aka ƙara mashi muƙami. Nan Air Force ne ko banda wannan na ƙila hajji kam akwai Air Force ko wani ɗan Kano, aka kira iyayen shi aka karrama su aka girmama shi saboda wannan abin ba a saba ba, saboda irin lalaci da al'umma ta kai gare shi. Kun gane ko jama'a ko? To wannan shi ke nuna mana cewa akwai matsala, amma duk da haka kuma sai a samu wani cikin al'umma ɗin nan dai da ta lalace, sai a same shi irin yana da halaye da abin nan irin na wa'annan sahabbai ɗin. Jama'a, ba a cewa duniya abin nan al'umma ta lalace, kowa da hikima da kuma abin da Allah ya bashi. Don haka kada ka ce ai ba a iya samu ko me kai kai ta zalunci, a'a, kai ƙoƙari kai koyi da su. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi shafi na 117 a paragraph na biyu ko mu ce na uku. Bayan magana da aka ce wa qada ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa qada fi waladin tanaza'athu imra'atani bima adda ila fasl al-qada'i. Ko ba haka ba? Nan ne muka tsaya ko satin da ya gabata. To bayan wannan, bayan lokacin Sayyidina Ali, ya ce sun manta sharal amru ba'dahu hatta tajahara an-nasu bil-dhulm wat-taghalubi wa lam yakfihim zawajir al-'izati 'an at-tama'nu'i wat-tajadhub فاحتاجوا في درء المتغلبين وإنصاف المغلوبين إلى نذر المظالم الذي يمتزج به قوة السلطنة بنصف القضاء. Yace bayan wucewa wa'ancan generation na a abin nan magabata su huɗu, sai aka samu al'amari mutane suka kama suka bayyanar da zalunci da nuna cin ƙarfi, tagalo rinjaya, kana ji kana gani dan mutum ya fi ka ƙarfi, kai ka abu ya koma jungle justice. Saboda dama haka ake. Yanzu lokacin Sheikh Usman ibn Fodio gwado an samu adalci, amma bayan wucewar shi kaɗan kafin ma turawa su zo, ai an samu zalunci, ko ba haka ba? Sarakuna suna zalunci. To haka abubuwa haka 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 haka. Ai daula ta Usmaniya ba ta Fodiya ba. Kun san akwai bambancin daular Fodiya da daular Usmaniya. In an ka ce daular Fodiya ana nufin ta Sheikh Usman ibn Fodiyo, amma ya ka ce Usmaniya, according to malaman tarihi, ana nufin daula ta musulunci ta Turkiya. To ko ita ai ba haka kawai Turawa suka zo suka tunkuɗe wannan daular ba, ko da aka zo mutane sun lalace. Ai sai bango ya tsage sannan kadangare ke samun wurin shiga. Sai da ta zo ta lalace sannan Turawa da taimakon Mustapha Ataturk aka yi da ɗan a rushe abin da ya saura na daula ta musulunci. To ya ce sai aka samu da tafiya ta yi tafiya, sai mutane suka bayyanar da zalunci, suka nuna cin ƙarfi da rinjaya, sai ya zama walam yakfihim zawajirul iza, sai ya zama tsawace-tsawace da tsoro da wa'azoji ke badawa, wa'azojin da duk ake yi baya amfani. Jama'a, wa'azi bai amfani, wa'azi bai hana su an tamanu'i wa tajazub, bai hana su su zalunci wani, bai hana su su yi jayayya hakkin da ba nasu ba. Wannan shine abin da ke faruwa a yanzu. Yanzu idan ka je a kotuttuka, ga cases nan kamar su kashe alƙalai saboda babu adalci. Alƙali kamar shi mutu saboda yawan cases. Da mutane wa'azi da tsoron Allah yana a gabansu, da duk waɗannan abubuwan da sai dai alƙali ka isko shi zaune. Amma yanzu ina a wuri ɗaya, yanzu a nan Abuja a kotu nawa muke da ita? Amma kowane alƙali sai dai ya abin da yake iya yi, wala bai iya, cases da suke gaban shi bai iya da su. To wannan shine maganar fahtaju fi rad'il mutagallibina. Don haka a wannan situation sai ya zama akwai buƙatar tsawatar waɗanda suke rinjayen mutane, waɗanda suke zalunci, wa insafil maglubina, da wa waɗanda aka rinjaya adalci, a ƙwato hakkinsu a maida musu. Don kun san jama'a, idan al'amari ya zama haka, mutane zuma ne sai da wuta. Wani sai an nuna mashi yadda ya cin ƙarfin nan, shi ma an je an ƙwato abin nan da ƙarfi. Don wani in magana ake yi ta a ce a bi court process, wallahi ba a iyawa da shi. Yana da kuɗi, yana da ko yana da gata, ko yana da mi, yana da mi. In dai kotu za a bi shari'a da tsarin nan abin nan, kai kuma da aka nuna macin ƙarfi ba ka ma iya shari'a ɗin. Daga garinku zuwa inda kotun take yi, ba ka ma iya takainiyar ka kawo kanka, sai ka gaji ka bar ma Allah, ka ce Allah, Allah ya isa. Ma da yawa shari'o'i mutane suna bari ta wannan. Wani sai a shekara 10 jama'a ana shari'a. Akwai wata shari'a har yanzu ana yin ta shekara 20, ban sani ko ba ta da limitation. Shekara 20, duk waɗanda suke parties to the wannan shari'a duk sun mutu, magada ne ke bin shari'a. Wani irin zalunci ne. Kun gani, a yi ta jayayya, a yi ta jayayya. Yanzu duka waɗannan mechanisms da muke da su na arbitrations mechanisms, su ADR ɗin nan, duka ba su isa ba fa. Ana yin su, sannan kuma mutum ya san wannan abin, saboda dai shi ya iya shari'a, yana da kuɗi, ya san da zai biya alƙalai, ya san da zai biya lauyoyi, sai ya ta yi. Ya ci da kanshi a cikin zuciyar shi, ya san cewa wannan haƙƙi ba nashi ba ne. To wannan abin, to kaga idan akwai shari'a ta musulunci, irin waɗannan shari'o'in shugaba shi zai yin irin waɗannan na kai tsaye. Lokacin da muka fara sati 2 kafin wannan, mun yi magana na wani sarki a ɗaya daga cikin jihohinmu na nan arewa. Lokacin da ya zo kuma har yanzu sai ya zama shari'a in dai kana son a gama ta yanzu, sha yanzu magani yanzu, shine ka je ka kai mashi ƙara. Zai kirawo wannan duka parties to the wannan dispute ɗin, ya kira su a yi shari'a kai tsaye, kuma yana da mutunci, ya kuma ana jin tsoron shi, an san lalle zai iya hukuntawa, dole a bi. Abin da ya kamata kenan. Kun gani? To don haka sai ya zama akwai buƙatar tsawatar masu zalunci da kuma wa waɗanda aka rinjaya, waɗanda aka zalunta, a yi musu adalci. Don haka me za a yi? Akwai buƙatar a saka Wanda ila nazaril mazalim, wanda yake yana kula, shine nazar. Mun gane ko? Ai an-nazir, wanda ke kula da almazalim, wa'annan zalunce zalunce da ake wa abin nan. Ko wannan dauloli irin daular Sheikh Usman ibn Fodio, duk wanda ya karanta zai ga akwai su muhuti, akwai sarkin hurumi. Sarkin hurumi shine kamar yanzu ka ce abin nan development control. Development control zai zo da abin nan nashi, icce ɗin shi ko irin kara haka nashi, inda faɗin hanya take zai riƙe da wannan hannu da wannan hannu ya tafi. In ya biyo hanya, duk wanda ya shigo inda ya nan bai wucewa, ma'ana kai ka shigo, sai a ce ma to ka jaye, kuma an baka lokaci kaza, in baka jaye ba za a zo a rusa. Ai ba wai tura suka kawo development control, tun lokacin da akwai wannan. Shine daular Usman ibn Fodio ta ƙara tabbatar suwa shi ake ce ma sarkin hurumi, kakka shiga cikin hurumin mutane. Amma yanzu saboda babu abin da sai kaga encroachment yayi yawa. Yanzu fili in kana da shi, ka shekara ko shekara 2 baka je waya shi ba, yanzu ka ga wani marashi imani ya shigo maka cikin fili, kuma ya fi ka kuɗi, sai iya tafiya abin da in ma baka yi hankali ba sai ya karɓe filin naka. Yanzu fili guda sai ka ga cewa ana shari'a akan shi. Yanzu akwai wani fili na wani mutumin mu, wai matar shi take da filin, amma maƙiya Allah sunan nata har an tafi an yi passport da sunan wata, da sunan dai matar shi din. An karɓe filin an saida, kuma filin an yi ta saida ma mutane. Kai ka rikici sama, rikici ƙasa. Wannan duk wanda yake Abuja ya san abin abubuwan da suke faru akan abin nan, ko encroachment ko mi na mi ko mi, ga sunan dai zalunci. Ba yau aka fara ba. To don haka ana buƙatar wanda zai tsayo akan wannan, allazi yamtajizu bihi quwwatu sultana bi nisfil qada, wanda akwai ƙarfi na mulki, yana iya enforcement, sannan kuma akwai ƙarfi na doka. Ba wai kawai zai yi ya rufe idon shi ba, babu ran shi, a'a, me adalci akan wannan. Sannan idan an yi adalci, yana da ƙarfi na enforcement. Kada ka zama abin nan magen lami, toothless dog. Iyaka sai dai a yi shari'a a abin nan, amma enforcement ɗin an ce a yi ba a komai. Gashi kana da court judgment, amma a yi maka enforcing ɗin right ɗinka, abin da judgment ɗinka ya ba da babu ƙarfi, babu wannan. To ana son wanda zai yana da wannan siffofin. In ba ku manta ba, yana cikin siffofin irin wanda zai iya ɗauka wannan aikin, ya zama yana da ƙarfi, yana da mutunci. Kun gani, in ya ce abin da to zai yi enforcing, to shi ake so. Kuma kada a sa kawai mutum azzalumi kawai shi tsoron shi ake, amma bai san doka ba, shi kuma abin zai zama dictatorship. A'a, shine malai ce za a haɗa biyu, ga abin da ya shafi kula da sanin doka, sannan kuma akwai ƙarfi na mulki, shi ake so an haɗa. Duk guda ya rinjaye, to za a samu zalunci. In wannan alƙalanci ɗaya yake da shi amma ya san doka amma bai da ƙarfin mulki, to za a samu matsala. In kuma ƙarfin mulki kawai yake da shi bai san doka ba, still dai za a samu matsala. Dole sai an gwama waɗannan abubuwan guda biyu. Yace fa kana awwalu man afrada li az-zulamati yawman yatasaffahu fihi Qasas al-mutazallimina min ghairi mubasharatin lin-nazari Abdul Malik ibn Marwan. Yace wanda aka fara sani a tarihi na musulunci wanda yake kula da wannan abubuwa, wanda aka zalunci sarki, wanda ke kula da wannan, wanda zai zauna a kan kawai zalunce-zalunce da ake yi. Don jama'a, a lokacin Bani Umayya an yi zalunci sosai. Kun san a lokacin tarihi na musulunci, bayan daula ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko gwamnati ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duka ɗaya ne. Kun gane ko jama'a? Bayan annabi ya ƙaura, sayyidina Abubakar ya zo, Sayyidina Umar ya zo, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. To daga sayyidina Muawiya radiyallahu anhu wa anhum jami'an, daga nan ne aka fara samun abu ya koma, abin da ya koma mulkiya. Tsari na musulunci ya zama mulkiya, Kawai gado. To daga nan ne daular Bani Umayya ta faru. To wannan daular Bani Umayya an samu zalunci ƙwarai, saboda me? Saboda abin gado ne. Shi kuma gado ba ana kula mafi yawa da cancanta ba, an fi kula da gado, shin ka gada ko baka gada ba. Yanzu in akwai wani gefe, komi imanin shi, komi kwarewar shi da mulki, komi sanin shi, idan bai da jinin sarauta, kai ko yana jinin sarauta, in dai bai gada ba, ba zai mulki ba. To kaga kenan sai ya zama ana saka waɗanda ba su cincinta ba, ana sami ana barin waɗanda suka cincinta. To daular Bani Umayya an samu cikin sarakunan su wanda da yawa sun yi zalunci. Amma ku sani cewa zalunci ba shi ke hana a yi biyayya ga shugaba ba, saboda wannan zaluncin da suka yi, a ƙarƙashin shi akwai malamai da yawa wanda suka biyo ƙarƙashin wannan daulolin, irin su Imamu Malik, irin su Imamu Shafi'i, irin su Imamu Ahmad ibn Hanbal, dukkansu kuma wannan zaluncin ya taɓa su, amma ba su yi bore suka abin nan ba. Saboda mi? Saboda is personal. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alaikum bis-sam'i wa ta'a, na hore ku da sauraron shugabanni da ya musu biyayya, sai fa inda kuka ga kufran bawahan, kafirci fili da fili wanda bai yi wa abin nan. Saboda shi bore a koda yoshi bai cika kawo alkhairi ba. A kirawo ahlul halli wal aqd, masu ruwa da tsaki, masu ilimi wanda suka san mulki, su zo su ga ya za a yi a wa shugaba magana, in ma canza shi ne a canza shi. Amma bore, janar bore mahiwa bai kawo alkhairi. Kun gane ko jama'a ko? Ba na ce ba a yin protest ba. Ni na cikin waɗanda suke ganin ya halatta a yi protest, duk da cewa da yawa malamai ba su gani ba. Ni na da takarda wadda da ita ma tana cikin takardun da ke samun promotion a jami'a, wadda protest a musulunci tsakanin waɗanda suka halatta da wanda suka haramta. Ko malaman da yawa suka ce protest bai halatta ba. To amma ni ba ina magana akan protest ba a matsayin protest kan shi, wannan muzahara ɗin da ake yi na misali irin demonstration, an zalunci mutane su zo su nuna. Kun gane ko jama'a ko? Ina magana akan cewa irin wannan tashin hankali da abin da idan kuka duba mahi yawa bai kai mutane ko ina. Yanzu duk dauloli ku duba tun daga Tunis inda wannan abin ya fara, Rabi'ul Arabi, me ake ce mashi, Arab Spring, tun kama da wannan duka garuruwan nan da Misra da ina da ina, ina suka samu kwanciyar hankali? Babu. Ashe kenan akwai hanyoyi da ake canza hukuma, akwai hanyoyi da ake canza mulki, ba wai kawai rana ɗaya ba a zo a ce abin nan. Shi ku babu matsala in dai kun san kuna da ƙarfin da za ku iya, ba wai ku yi rabi ba ya zama half done. Dan abin da musulunci ake ji ma al'umma tsoro shine a yi coup half done. In za a yi coup, ku karɓi mulki da ƙarfin tsiya, ku yi subdue ɗin kowa, to musulunci bai hana shi ba, bai hana shi ba. Kun gane ko jama'a ko? Amma abin da musulunci yake against shine a yi coup ya zama ba a ƙare shi ba, sai ya zama a samu shugaba abin nan, wannan an kore shi ba a kore shi ba, in ya ɗan yi ƙarfi ya koma murmure ya dawo ya yaƙe ku. Amma in za a yi a rinjaye shi, daula ta zama daula guda, musulunci yana cikin abubuwan da ake samun mulki. Ko ba gane ba? Eh, kun gane ko jama'a ko? Don haka ba shi nake magana, ina magana na cewa abi hanyoyin da suka dace. To almuhim, wannan Abdulmalik ibn Marwan a daular Bani Umayya shine farkon wanda ya fara fitar da tsari na wannan a zo a duba waɗanda aka zalunta, a fitar musu rana guda a ce yau ta wanda aka zalunta ce. Amma duk da haka ba shi ya tsaya ba yana kula da abin direct ya yi wannan aikin. Ya saka wannan fakana idza waqafa minha ala mushkilin aw ihtaja fiha ila hukumin munaffidh raddahu ila qadihi Abi Idris al-Audi فنفذ فيه أحكامه لرحبة التجارب من عبد الملك بن مروان في علمه بالحال ووقوفه على السبب. Don haka sai ya saka Wannan alƙalin wanda an ce wannan alƙali ne sananne a tarihi, ya ƙware wajen shari'a, ana ce mai Abi Idris al-Audi, wanda shi ke kula da wannan fitar da al'amari, amma zartarwa Abdulmalik ibn Marwan yake yi, saboda ya san ya ƙware, duk abin da ya nuna mashi cewa to lalle gashi ga da aka yi, ga da aka yi, sai ya zartar. Kun gani yanzu misali wannan abin nan EFCC ɗinmu da ICPC, ina ganin suna da hukuncin abin nan, suna da ƙarfin su ƙwace wani haƙƙi su ba wani a cikin dokarsu. Court suke kaiwa ko kotu ke badawa ko? Eh? To, kun gane ko? To shi wannan Audi ɗin ba shi ke abin nan ba, duk dai abin da ya gani ya ce wannan na wane ne, to zai sa Abdulmalik ibn Marwan ya zartar da wannan hukunci. Kun gane ko jama'a ko? Eh, kamar da suke kenan. Fakana Abu Idris huwa al-mubashir, shi wannan alƙalin shi ke yin aikin direct na a zauna a ga wane waye zalunci wane, waye zalunci wane. Wa Abdulmalik huwa al-amir, shi ne umarce shi da shi kuma ya zartar da wannan. Summa zada min jawri alwulati wa zulmi al'utati ma lam yakfihim anhu illa aqwal aidi wa anfuzul awamir. Har wa yau dai aka yi ta samu lokaci bayan lokaci zaluncin jama'a ya ƙaru, kai ba ma na jama'a ba, har aka riƙa samun sarakuna waɗanda suke riƙe da yanki daban-daban suna zalunci. Don haka yanzu ana buƙatar shugaba wanda zai iya hana zaluncin al'uta ɗin nan, utuwan kada a ta utuwan kabira, waɗannan tsagera ɗin nan. Don ko cikin shugabanni ana samun abin nan, irin yanzu idan ka je ƙauyuka jama'a, za ka ga irin ƙauye can can, irin yadda hakimi ko mai unguwa ko dagattai suke takura ma talakawa. In an yi noma za ka kawo kaza, za a kawo kaza, a kawo gidan dagaci. Abin sai ka ɗauka ma kamar zamanin da ake yin shi, baka san har yanzu 21st century har yanzu ana yin wannan zalunci ba. To wancan abin ya ce da ya ƙaru, don haka ana buƙatar wanda yake da ƙarfi, yake da hannun ƙarfi, kuma yana iya zartar da al'amari, shugaba na gaba ɗai. To wanda waye ɗauki wannan martaba? Fakana Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah awwala man nadaba nafsahu lin nazar fil mazalim. An ka ce Umar dan Abdul Aziz yana cikin daular Bani Umayya, shine farkon wanda ya tsayu akan wannan aikin, yayi hukunci saboda yana da ilimi, sannan kuma ya zartar da kanshi. Kai saboda adalcin Umar dan Abdul Aziz, har malamai suka saka shi a matsayin shi ne abin nan al-khulafa al-khamis, al-khalifatul khamis. Ba wai shine na biyar ba, amma saboda adalcin shi, shekara nawa tsakanin shi da Sayyidina Ali, amma saboda adalcin Umar dan Abdul Aziz ya zama har ma ga tarihi ana yi mai laƙabi da cewa al-khalifatul khamis, khalifa na biyar, saboda adalci da walwala wanda aka samu a lokacin abin Sayyidina Umar dan Abdul Aziz. Kuma duk da cewa ya zo a daula ta mi, a daula ta da ake zalunci, amma shi yana shigowa. Ashe kenan jama'a, kada ka ce wai yadda wasu suka yi, kai ka zo ka fitar da tarihi, ka fidda tarihi a rayuwarka, aikinka, tare da jin tsoron Allah domin samun sakamako gobe kiyama. Ko da ana zalunci yanzu jama'a, in ka ɗauki kowace daula za ka gani wani shugaba ya ƙware da adalci, wani kuma da zalunci ya ƙware. Don haka kai ka yi suna wajen adalci kamar da Umar ɗan Abdulaziz ya yi suna wajen adalci. Kai har ya zama faradda hayan mai da zaluncin da aka wa mutane wa wara sunan al'adila, ya kula da sunnoni adilai, waton ɗabi'u na adalci, custom na adalci, wa adaha yan mai da su ga masu su. Wa raddal mazalim Bani Umayya ala ahliha, duk waɗanda ɗiyan sarauta na Bani Umayya suka zalunta yan mai da su ga masu su. Kada ku manta sarakuna suna zalunci su ƙwace abin nan. Yanzu in ka je wata ƙasa za ka gani tafiyar kilomita 1 ko 2 duk a ce maka gidan sarauta ne.
Duk a ce maka gidan sarakuna ne. Akwai wata ƙasa da muka je, ɗaya daga cikin ƙasashen abin nan Arab ɗin nan. Kaga gidajen sarakuna, gari guda, ba unguwa guda ba, gari guda. Wasu an kwata, wasu an tilasta ka ka saida ba ka so, duka irin wannan zalunci. To duka Umar dan Abdulaziz duka sai ya mai da wannan zaluncin da magabatan shi suka yi da kuma su gwamnonin wannan daula suka yi. Hatta kila, aka ce hatta kila lahu wa qad shaddada alaihim fiha wa aghlaza inna nakhafu alayka min raddiha al-awaqiba. فقال كل يوم أتقيه وأخاف دون يوم القيامة لا وقيته. Kai saboda irin adalcin da yayi, aka ce mai wani muna ji maka tsoron bita da kulli cikin yan uwanka, wala suna ya kashe ka. Muna jin tsoron kar corruption yayi fighting back. Sai ana cewa corruption, who fights corruption, corruption fight you back. To abin da aka ce mashi, ashe tun ba yanzu aka fara wannan salon ba. An ka ce mai wallahi za a yi maka, ana ji maka tsoron bita da kulli, ya ce duk ranar da za a yi min bita da kulli, duk lokacin da bita da kullin ke zai zo baya tsoron shi, shi rana guda ce yake tsoro, ita ce ranar da zai haɗu da ubangijin shi. Amma wai dan abin nan, don haka komi za a yi, ko da zai mutu akan wannan, shi dai ya yi adalci, duk abin da zai zo ya same shi Allah ya kaddara. Duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah shi mashi mafita. To kun ji Umar dan Abdul Aziz. To bayan Umar dan Abdul Aziz ya wuce, sun majalasa laha min khulafa ibn al-Abbas jama'a, fa kana awwala man jalasa laha al-Mahdi, thumma al-Hadi, thumma ar-Rashid, thumma al-Ma'mun, fa akhir man jalasa laha al-Muhtadi, hatta adat al-amlaku ila mustahiqiha. Bayan daular Banu Umayya ta kau, sai daular Abbasiyya, waccan daula ta Umayya ta kau. Kusan kamar da muka ce bayan wannan akwai Umayya, sannan Abbasiyya, sannan an kai ta samun dauloli abin nan a tarihi. To wannan daula ta abin nan ta Abbasiyya, Umayya sun yi wajen shekara 500 da yan kai, Abbasiyya ita ce ta daɗe sosai. To bayan wannan daula ta Abbasiyya, ya ce na farkon wani cikin shugabanninsu sarakunan Bani Abbasiya wanda ya fara abin nan shine Al-Mahdi, ana ce mai Mahadi. Bayan ya kau sai Hadi, an yi Hadi, an yi Mahadi, sannan Rashid. Kun gani? Ba Haruna Rashid ba, akwai Harun a Rashid. Kun gane ko? Ehen. Kun gane jama'a ko? Nan abin nan, sorry, shine a Harun Rashid. Kun san sunan a Rashid shine suna fa. Kun gane ko jama'a? Ba Abdurrashid ba fa. Yila akwai wani Abdurrashid yana ganin nan. Lalle malamai sun ce a Rashid bai cikin sunayen Allah. In dai za a sa maka sai a sa maka Rashidu. Kun gane? Ba Abdurrashid ba. Kamar yanzu da ake cewa Abdul abin nan, Abdul Jalal ne? Kun gane ko? Akwai Abdul Jalil. Abdul Jalil sunan Allah ne, amma Abdul Jalal, Jalal ba sunan Allah ne ba, sifa ce ta Allah. Ita kuma sifa ta Allah ba a jingina mutum zuwa ga sifa Allah. Kamar yanzu ka ce Abdul Qudra ko Abdul Izzati. Kun gane? Sai dai Abdul Aziz ko Abdul Qadir. Kun gane? Amma Abdul Jalal a'a, sai dai Abdul Jalil. Abdul Jalal ko cikin sunayen nan da gani sunayen Allah 99 names ɗin nan, ai Zul Jalali an kace, ko ba haka ba? Ba a ce abin nan, don haka ba a siffanta mutum. Don haka in abin nan za ka sa yaron ka suna, in kana so ka sa mai Rashid. Kun gane ko? Ba Abdul Rashid ba. To Haruna Rashid. Summal Ma'amun, sai Ma'amun. Fa akhiru man jalasa laha, ƙarshen wanda ya kula da wannan al'amarin al-muhtadi, muhtadi ana ce mai muhtadi, hatta adatul amlaku ila mustahiqiha.
Haƙoƙi suka koma wajen waɗanda suke da su. Wa qad kana mulukul furs, bayan wannan, bayan daulolin da aka yi ta yi, su kuma sai daula ta Fursawa. Ina ne Farisa? Iran da wani ɓangare na abin nan Afghanistan yanzu ko? Na Afghanistan ce ko? Tana cikin abin nan. Yanzu dai main garuruwan inda Fursa ɗin shine Iran, amma ba Iran ɗaya bace yanzu. Kun san da dauloli ne, kun gane ko jama'a ko? Ita Furs a lokacin da Farisa da Rum haka suke kamar zaman Rasha da Amerika. Babu daular da ta kai ƙarfinsu duk cikin dauloli. Wannan ne ake abin nan, su ne suke da ƙarfi. To aka ce wa qad kana mulukul fursi yarawna zalika, suna ganin wannan ma aikin na mai da zalunci wajen da wanda aka zalunta min qawaidul mulki, kai yana ma cikin shika-shikan mulki. Babu yadda za a yi mulki ya tsaya ya zama ba a tsaye da waɗanda suke kwato ma mutane hakkinsu ba. Wa qawaninil adli, suna cikin principles na adalci. Allazi la ya'ummu salaha illa bi mura'atiha, wanda samun zaman lafiya da kwanciya hankali da walwala ba zai samu ba sai da kiyaye wannan zalunci. Yanzu mu kula jama'a, yanzu abin da ke faruwa yanzu na wannan kidnapping da sace-sace, duk wanda ke sauraron abin da yana jin abun da suke faruwa, musamman irin yanzu a Katsina, can da Katsina da Zamfara da mi da sauransu, abin ba kyau, ko ba haka ba? Mutane kowa yana ba da nashi wujahatun nazar a yadda yake ganin cewa ga abin da ya yi sanadiya, ga genesis da reasons na abin da ya kawo wannan. Wani ya zauna ya yi maka lecture ya ce maka conspiracy ne, za ka kusan yadda, saboda hadda jirage ana zuwa a saukan musu makamai, sarkin ma Birnin Gwari ya faɗi haka, sarkin kaza ya faɗi haka da sauransu. Haka ne? Wani zai zo ya ce maka wannan matsala a talauci ne, wani zai ce maka 'yan Boko Haram ne suke sponsoring. Gashi nan dai babu genesis, kowa zai zauna shi abin nan. Amma abin da yake da alaƙa da karatunmu nan da nake so in faɗa, muna magana da wani a mutumin Katsina ne, ke cewa malam, mu lokacin da muke yara mun san lallai a iyayenmu ana kai ma wa'annan Fulani abinci a cikin daji, har abin nan na auduga inda aka gama ana ce mishi angoriya ko? Ana kai musu da abin da ya shahi dusa da mi da sauransu. Malamai suna shiga cikin ƙauyuka suna yi musu wa'azi, suna karantar da yaransu karatu. Ƙasan noma a wannan dajin na Safana, dajin Rugu, akwai tafki mashaya inda ake abin nan, mashaya ake ce mata, mashaya ta zama ta giya yanzu ko? Wajen burtali ake cewa ko? Burtali ya kai burtali 20 da yan kai a cikin duka wannan dajin. Kuna jin wannan? Amma yanzu an waye gari ko ɗaya babu. Duk manoma wurin duka gaba ɗaya sun mamaye wuraren da wannan Fulanin suke noma. Malamai ba su zuwa wa'azi, duka an dawo cikin gari ana tawa mutane raddi, ana tawa juna raddi. In kana son ka gane, haɗu wata matsala yanzu ka gani, ko ba haka ba? Yanzu matsala guda wadda matsala ce wadda kawai ya kamata a ƙare ta there and then, to nan ne za a zo a yi ta gwajin ƙwarewa da mi da sauransu. Ga mutane can jahilci da kafirci yana son shahalaka su a cikin ƙauye. Bana ce kada a yi magana akan abin da ya dace ba, amma energy da ake ɓatawa wajen wasu matsaloli da bai ma kamata a abin nan nasu bai kamata ba. To wannan abubuwan, wannan genesis ɗin jama'a, ƙari da wannan kuma kada ku manta gwamnatoci da dama da suka wuce wannan Fulanin an An yi ta kore shanunsu, mutum ya gaji shanu shekara da shekaru, wani bai san ma ko kakan shi na nawa ya gaji wannan shanun ba. Yanzu babu shanu, babu sana'a, babu abinci, babu, babu, babu ta yi yawa. Kuna jin wannan? Ƙari da wannan 'yan siyasa kuma, waɗannan dai Fulanin dai masu ƙarfi, masu sanda wanda sun iya sanda ko ƙaƙa, ga su da takubba, ga su da mi, idan lokacin siyasa ya yi, su ake tafiya a je da pickup da Hilux a je a kwaso su domin su yi banga siyasa. Filatin ya shigo ko ba ƙauye ya shigo birni, ya san daɗin abin nan miyar birni, yanzu babu ilimi, ba a karantar da shi ba, la na boko wala na abin nan, sannan babu abinci, sannan ga su da makamansu, sannan sun sai yadda ake samun kuɗin nan, sannan 'yan siyasan nan da suka sa su cikin banga siyasa bayan sun ci su koma suka duba matsalolinsu ba. To wa'annan abubuwan in ka haɗa ɗaya biyu za ka iya fahimta cewa ko nan za ka iya gane cewa akwai dalili da mai ƙarfi da ya kawo wa'annan matsalolin. To don haka ashe kenan lalle wannan matsala ce wadda gwamnati ya kamata ta duba bayan an yi amfani da ƙarfi na makami wanda shi kan shi kaɗai ba zai isa ba. To a duba waɗannan matsalolin, me sanadiyya, ya za a yi a walwale wannan matsala ɗin? In ba haka ba yi ɗaya ne ake ta yi. Yanzu wannan abin da ake yi na zaman lafiya, ni na ganin ba zai ɗore ba. Ko da ya yi amfani zuwa wani ɗan lokaci, to zuwa wani lokaci zai zo ya sake abin nan. Saboda me? Ko an zauna da su aka ce abin nan mun yadda mun yadda, za su ci kansu ne? Dole sai an samu mafita. Waɗannan abubuwan da aka yi aka rasa wanda da akwai su can, yanzu duk a hankali a hankali yamma ɗaya ta abin nan su yi kisan gilla, su yi da abin nan da haushi, kai ka san akwai wani abu kwance. Da mutum ne zai zo ba wai kawai normal abin just miya barayi ba ne, a'a, ba sata suke so ba, su yi sata ɗin su walakanta matanku, su walakanta maza, su kashe na kashewa, su yi walakanci su tafi. Ai can da abin da aka sani barawo zai zo in dai sai ka nuna mashi abin nan a tsaurin kai. To yanzu ko ka nuna mishi ko baka abin nan zai yi walakanci ya karɓa ya tafi. To don haka ya kamata a duba waɗannan matsalolin domin a yi maganin abin. In ba haka ba to in suka gama da ƙauyuka, don yanzu ƙauyukan nan na Katsina wuraren axis ɗin da ake wannan matsalolin, duk wani wanda ya fi ƙarfin 100,000 ya safaro mata abin nan, me ake cewa, ya rahalo iyalin shi, mahaifiyar shi ya kawo ta binni. Duk wani mai kuɗi, duk wani wanda ya fi ƙarfin 100,000 a wannan axis ɗin ya ɗauko mahaifiyar shi. Dan su yanzu babu kunya, da kawai za a duba abin. To yanzu da informers ɗin da suke da komi da su a ciki za a faɗi a to wannan matar Hajiwa ne MD ne na ma'aikata kaza a Abuja, kaza kaza sakatare ne na ma'aikata kaza, don haka a kwashe uwar shi. Yanzu cikin wannan akwai matar da aka ɗauko ta da aka yi kidnapping ɗinta, dattijuwa, daga ita sai zani. Bayan an gama biyan miliyoyi kuma bata daɗe bata mutu saboda tashin hankali da abin nan. Ka gani? To don haka ya kamata a duba wannan. To shine nan malam ke cewa yin adalci ga kowa, a yi mashi adalci, shi ke sa a samu me zaman lafiya. Yanzu waɗannan da muke gani masu ƙananan sana'o'in nan, in ba a yi musu adalci ba, kun gani, wala ba za a samu zaman lafiya ba. Yanzu misali waɗannan da suke yin tururuwa can ƙauye bai zaunuwa saboda zafin talauci da zafi kala-kala, sun zo binni. Binni ɗin nan suna yin keke napep ko suna yin dai ƙana minimal jobs, suna aiki ƙanana ƙanana. Aka zo kuma aka hana su, duk da sun hito a kama su, kuma ba a yi musu wani provision ba. Ya kake gani? Bala'i za a samu, sai su fara shiga gidan mutane, gidajen mutane suna sata. Kuma idan suka shiga gidan mutane za su shiga da ƙarfinsu da tanadinsu na bindiga ko na wani abu, su halaka ka su ƙwato. Don haka da mu ɗoka wai Wai abubuwan nan da muke gani yan environmental ana wannan abin nan bai dace ba lalle ga tsari na abin nan ya kamata, amma su ma 'yan hana su a yi musu prohibitions. An hana wa'annan su yi keke napep, to me prohibition ɗin da aka yi musu? Tun a can birni a yi musu prohibition ɗin da ba su buƙatar zuwa abin tun a can ƙauye ba su buƙatar zuwa birni. Yanzu developed countries waɗanda suka ci gaba, ai birni shiga cikin ma birni matsala ce. Yanzu duk in ka je developed countries za ka samu waɗanda suke ainihin 'yan ƙasa ɗin ba su ma zama ciki, za su koma outskirt na gari su zauna. Saboda me? Saboda duka akwai abubuwan buƙata, marafik a can, infrastructure akwai ta can, ba su buƙatar sai sun shigo. Sannan zafin talaucin bai kai ba wanda dole sai sun shigo birni. Yanzu ku duba waɗannan yadda ake tururuwa ana shiga cikin garin Katsina, ana shiga cikin garin Gusau, ana shiga cikin garin Sokoto saboda ƙauye ta kasa zama. Yanzu duka an yi wannan rural abin immigration din zuwa urban, to wani wanda ya yi hijira bai sake koma. Yanzu kai kana ganin wani irin wani walakanci da aka yi mishi wanda bai mance shi har abada, ko da mai kace shi je wurin da 'yan Boko Haram sun ka walakanta shi, suka kashe mahaifin shi, suka kashe mahaifiyar shi a gaban idon shi, kai kana ganin zai koma? To yanzu duk wani ɗan ƙauye da shigo abin nan bai taɓa abin nan, auke wai haka ake muna ta wahala, ruwa ma da ƙyar muke samun su, wallahi bai sake koma ƙauye. Shikenan sai ya zama garin ya zo ya cunkushe, ai ta samun matsaloli. Don haka ya kamata masu mulki su kula da wannan. Wannan Abuja da ake abin nan alfahari da ita duk Najeriya ce mutum yana a Abuja, ya kamata abubuwa da dama masu mulki su kula da su. Abin da ya shafi tsaftar gari, abin da ya shafi security, duka sun taɓarɓare. Duk sun taɓarɓare. Yanzu idan ka duba yanzu a abin nan, yanzu mutu Allah ɗaya san in an yi ruwa mutanen da suke halaka. Mun taɓa zuwa treatment plant a Edo ne ko ina, wani ke gaya mun ce da yawa ake yin ruwa sai kaga ruwa sun jawo mutane gawawwaki waɗanda suka fada cikin wannan abin nan, wannan na ruwa. Suwa suka sace su? Wannan abin mutanenmu ne. Su ne waɗannan dai da ake ‘yan bola-bola da ake kora, su ne suka sace suka tai suka kai abin nan. Su kuma ‘yan gwango don rashin tausayi da rashin kishi suka sai wannan aka a tafi a narke a yi rodi. A yi rodi, kai kuma da rodin da ƙarfin da aka sace na Abuja na inda aka saka ruwa, an yi maka rodi ka yi duplex. Ko ba haka ba? Ai what goes round is comes around, ko ba haka ba? Rodin nan da kai duplex da shi, wannan rodin ne da abin ƙarfin da aka sace ne. Ka gani? Ka duba abin nan, ƙazanta, barayi, wannan a wannan wurin muka faɗi irin abubuwa. Wannan ni na san wannan jama'a, wannan matsalar da nake gaya muku, akwai wani da aka yi ma wannan sata ta kai tsaye, su zo suna yawo da motoci Hilux Zami da sauransu. Ka tai ka kai ma jami'an tsaro kuma komi ba a yi. Bari in gaya muku abin da bai kamata in gaya muku ba nan. Akwai wanda aka wa wanda ya kawo min abin nan nish, muka shiga yini ɗaya, biyu, uku. Yanzu haka wanda nake magana dan uwan shi yana nan. Aka yi mashi wannan sata, muka je na farko da ƙyar muka samu muka yi blocking ɗin account ɗin shi, ana ta sata kuɗin shi ta POS. Da ƙyar duk wannan ƙarya da kuka gani wai suna faɗi wai 'yan banki wai abin nan, duk ƙarya ne. Kira sai a kama matambayoyin da ba su ba ne. Aka yi blocking da ƙyar, kun ko da aka yi blocking an gama zaga kuɗin, kuma kun san da kome da POS suke cikin motar su. Muka tafi banki da safe ka gano wannan, su aka ba mu diresi na wannan POS ɗin. Muka je wata hanya muka gano masu kamfanin, har daraktocin da suka buɗe kamfanin. Duka information ni tattara cikin fayil guda, ni kai ma wasu daga cikin jami'an tsaron na wannan garin. Suka yi godiya, mina ne mina ne, amma wallahi tun sannan Tun sannan ko waya ne buga musu ba su ɗauka. Na faɗi dan su sani. Na faɗi kuma wannan da nake gaya muku ba wai ordinary ba, abin nan alaƙa, akwai alaƙa tsakaninmu da shi wanda aka wa wannan jami'an tsaro. Ga aikin ku wani ya tafi kwana 3 ina wannan. To a nan Abuja. To ya yaushe za a zauna lafiya? Yanzu idan dare yayi a nan abin nan Central Mosque ba za ka iya bi ba. In kana fitowa, in mace ce a daɗe ribin a ɗaɗa mata mari, ba mace ba ko namiji an ka ɗaɗa mari na hannunsu haka yake kamar busasshe kamar hannun abin nan, dole ka saki abin nan. Ok, lokaci ya go? Ok, to yanzu don haka wallahi adalci shine kowa a mai da mashi. In ba haka ba, wannan da kuke ga ana ta masu yanka aka yi fannin, ku duba mutum ya yi ni cikin rana. Ya dama wanda suke wa wannan waɗanda ba su yi karatu ƙwarai ba, irin masu keke napep, masu shushana, masu mi, mutum ya yi ni cikin rana. Wannan hard earned money ɗin shi ne fa. Wallahi jama'a ina gaya muku, wannan da aka wa wannan satat, saboda hankali na ya tashi, saboda na san yadda ya nemi kuɗin nan, saboda abin nan Allah ya san niyyata, don shi ne zan gaya muku. Wallahi ni biya wannan kuɗin 270,000, shekara da shekaru yana neman su 270,000. Wallahi ni ce mai a duk wata zan tura maka 50,000. Dala ba wani abin da ba da wani abin sai ya ce shi daga hannu ku gani. Kuma ana Abuja kuma ba a bari ba. Yanzu in ka shiga Kado kuci ɗin nan da ina da Mabushi, duk abubuwan da ke faruwa kuma duk 'yan sanda sun sani. Sannan a wannan Ray Power, mi sunan wannan mai human right, wannan Isa Ahmed Isa, ya yi ta magana cewa wanda an leader ɗin su fa korarren ɗan sanda ne, a kama shi. Har yanzu ba a kama shi ba. Ya yi ta faɗi shi Ahmed Isa cewa korarren ɗan sanda ne, yana nan wani jibgegen ƙato, ko shi wannan shine ya abin nan nashi. To korarren ɗan sanda kafin a ɗauke shi ba a san adres ɗin shi ba, a san me ba, a san uwan shi ba, kuma har yanzu shi na cuta abin nan. Ahmed Isa ya ta faɗa a cikin abin nan nashi. To don haka kada mu ɗauka wai ana abubuwa haka za a zauna lafiya. Wallahi za su dawo su yi revolting against us. Don haka mu san abubuwan wannan shine malam ke nufi. Allah ya sa mu gane. Sai mu tsaya a nan. Idan to illa mura'ati wala yatimmu tanasufu illa mubasharatihi. Don haka adalci bai yiwa sai da wannan. Nan ya kamata mu dakata, in mun dawo sai mu tashi wa kanat quraishun. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah ya shahi cikin zukata ya gafarta muna. Na so in yi magana akan kasaru na sallah, sorry, haɗa sallah. Insha Allah mu tara wani sati. Kun gane ko? Dalili kuma saboda last week an haɗa sallah, wasu sun ce don me muka yi karatu. Mun gane ko? Da kuma abin da ya faru, na je wani masallaci cikin ɗaya daga cikin estate ɗin nan, wani liman ya haɗa sallah. Ni a tunanina akwai kuskure, amma na yi mashi uzuri saboda irin wanda suke masallaci mahiya ana takura mu, liman haɗa mana sallah, ko ba haka ba? Kun gane ko? Yanzu inda irin masallacin Dr. Bashir ne, kun ga ba wanda ya sashi ce min haka. Kun gane ko? Ko akwai dalili ban haɗa ta wallahi. Kun gane ko? Kun gane? Wallahi ko akwai dalili ban haɗa ta kai mi irin wannan. To amma akwai wanda in ba suna ji jikin su na rawa. Kun gane ko? To shi ne ni tashi ni ce musu ni na mashi uzuri saboda na san wannan phase 1 ne, phase 2 ga abin da ya faru da ɗan uwan shi liman. Phase 2 ɗin wannan estate ɗin ga abin da ya faru, shi ne mashi uzuri. Kuma abin da ya sa ban tafi ni same shi muka tattauna ba, tattauna ta ilimi, saboda ko mun tattauna aikin banza ne. Ku tara wani sati za ku ji bayani insha Allah. Allah ya sa mu dace. Na'am. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.